Hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta bayyana cewa hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya ya ƙaru da kashi 28.9 bisa ɗari, kamar yadda ƙididdigar farashin kayayyaki ta watan Disamba shekara ta 2023 ta fitar a ranar Litinin. Wannan yake nuna an samu gagarumin tashin kaya daga watan da ta gabata da kashi 28.20. Alƙaluman baya-bayan nan na nuna an samu ƙaruwar hauhawar farashin kayayyaki da kashi 0.72 daga watan Nuwamba shekara ta 2023. Bayanai sun nuna yadda ake ci gaba da fuskantar ƙalubale wanda ake fuskanta wajen shawo kan hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar. Kamfanonin jiragen sama na ƙasashe a ƙarƙashin ƙungiyar kamfanonin jiragen sama na ƙasashen waje a Najeriya suna nazarin shiga yajin aiki dangane da matsalar da ba a warware ba na kuɗaɗen da ba a dawo da su gida ba a ƙasar. Hakan ya biyo bayan sanarwar da Babban Bankin Najeriya CBN ya yi a baya-bayan nan game da biyan dala biliyan 61.64 ga kamfanonin jiragen sama na ƙasashen waje a bankunan ajiya. Shugaban ƙungiyar ta Afran, Kingsley Nwankoma, shi ne ya bayyana rashin jin daɗi akan yadda gwamnati ta tafiyar da lamarin a wata sanarwa da ya aika wa jaridar The Cable a ranar Lahadi. Majalisar Dokokin Jihar Rivers ta gayyaci wasu kwamishinoni tara domin tantancewa tare da tabbatar da su sake shiga majalisar zantaswa a jihar. Waɗannan mutane da aka naɗa sun yi murabus ne daga majalisar zantaswa a jihar a ƙarƙashin gwamna Siminalayi Fubara a watan Disamba shekara ta 2023 sakamakon rikicin siyasa a jihar na rashin jituwa tsakanin Fubara da Nyesom Wike, ministan babban birnin tarayya Abuja. Sakamakon karuwar rashin tsaro, garkuwa da mutane, hare-hare da 'yan bindiga a Abuja, Kwamishinan ƙorafe-ƙorafen jama'a na babban birnin tarayya Abuja, Dalhatu Ezekiel, ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta kafa dokar ta ɓaci. Da yake magana a wajen wani taro ga manema labarai a ranar Litinin, Ezekiel ya kuma yi kira ga ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da ya ba da fifiko a kan tsaro a kan ayyukan da ake gudanarwa da kuma masu fafutukar kafa rundunar haɗin gwiwa ta farar hula domin magance matsalar rashin tsaro a yankuna da kuma karkara. Jami'an kiwon lafiya a Gaza a ƙarƙashin mulkin Hamas sun ba da rahotannin mutuwar sama da mutuwar mutane 24,000 yayin da yaƙin Isra'ila da Gaza ya zarta kwanaki 100. Rikicin ya kuma haifar da tashin hankali a gaɓar yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye da yake a kan iyakar Isra'ila da Lebanon, da kuma rikicin da ya haɗa da sojojin Amurka akan 'yan tawayen Yemen da suke samun goyon bayan Iran a gaɓar tekun Bahar Rum. Ana kuma nuna damuwa game da yaƙin da ke ƙaruwa a Gaza. Yaƙin da Falasɗinawa suka fara kai wa Isra'ila ya haifar da rashin iya kai agaji, inda Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin agaji suka yi gargaɗin mummunan sakamako ga mazauna Gaza miliyan 2.4. Rahotannin na baya-bayan nan na nuni da cewa ana ci gaba da kai hare-haren bama-bamai na Isra'ila, wanda ya sanadiyar mutuwan dubban mutane da kuma jirkata mutane da dama a cikin dare.